A ranar 19 ga Fabrairun shekara ta 2018, BBC ta ƙaddamar da sassan Ibo da Yarabanci. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabiu Gwadabe. Domin samun shirye-shiryenmu a kodayaushe, ku biyo mu a shafukanmu na YouTube, Facebook da TikTok. A rana irin ta yau ne, wato 19 ga Fabrairun 2018, tashar yaɗa labarai ta Birtaniya BBC ta fara watsa shirye-shiryenta da harasan Ibo da Yarabanci. Shirye-shiryen dai ana gudanar da su ne ta intanet musamman saboda masu amfani da wayoyin salula. Shi da harshen Ibo ana amfani da shi ne a kudu maso gabashin Najeriya. Shi kuwa harshen Yarbanci ya yi kaka gida ne a kudu maso yammacin Najeriya da kuma ƙasashen Benin da Togo. Ƙaddamar da waɗannan sassan dai wani ɓangare ne na bunƙasa sashin BBC mai yaɗa labarai ga ƙasashen duniya, wanda rabon da irinsa tun shekarun 1940, domin ko gwamnatin Birtaniya ta ware isassun kuɗin da za a fara watsa shirye-shirye a ƙarin harasa 12 na nahiyoyin Afirka da Asiya. Tun da a 2017 ne BBC ta fara yaɗa shirye-shiryenta da Turancin Pidgin na Najeriya ta hanyar intanet. Babban ƙalubalen da ta fuskanta shine rashin tabbatattun ƙa'idojin rubutun harshen. Don haka, tun kafin fara yaɗa shirye-shiryen Igbo da Yarbanci, BBC ta nemi shawarar masana kan yadda za ta daidaita tsarin rubutun harsunan. A cewar shugaban sashen Yarbanci na BBC, Temidayo Olofinsawo, rubutun Yarbanci na da rikitarwa sosai. Amma saboda ƙarancin kafafen yaɗa labarai cikin harsunan Yarbanci da Igbo, ana sa ran sababbin sassan na BBC za su samu karɓuwa sosai. Ita ma shugaban sashen Igbo na BBC, Adeline Okere, ta ce wannan ne karo na farko da aka yi amfani da harshen Igbo wurin yaɗa labarai na ƙasa da ƙasa. Tashoshin biyu dai za su riƙa yaɗa labaran minti guda ne sau biyu a kullum ta intanet. Ta ranar 13 ga Maris na shekarar 1957 ne dai BBC ta fara yaɗa shirye-shiryenta a sashen Hausa, wanda yake watsa shirye-shirye ta tashar rediyo mai gajeren zango. Bayan bayyanar intanet kuma, BBC Hausa ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta a shafinta da kuma shafukan sada zumunta na intanet. A rana irin ta yau kuma, wato 19 ga Fabrairun 2018, BBC ta fara yaɗa shirye-shiryen Yarbanci da Igbo. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.